Jama'a, ƙarshe a yi haƙuri dangane da maganar da na yi shekaran jiya akan zuwan su Rarara majalisa. Na yi maganganu waɗanda a cikin maganganun na ce an kai su zaurar majalisa ta wakilai, gurin da aka tanade shi ba don ai irin wannan zaman da su Rarara suka je suka yi ba. To, ko shakka babu na ga wani cikin watakila masu kare majalisar ne ko kuma shi ban san matsayinsa ba, wanda kamar ina jin in ban manta sunansa ba, kamar ake ce masa ko dan baban, kamar dan baban ko Gawuna ne ko wani abu dai mai something like. Na gan shi ya fito yana ta ƙoƙarin ba majalisa ɗin kariya dangane da waccan maganar da na yi. To, sai na fahimci na farko shi saƙon da yake so ma ya isar saƙo ne wanda zai iya isar da shi cikin minti 1, amma saboda rashin basira, saboda baya ganewa, baya fahimta, na ga ya kwashe lokaci na ta bayani. Saƙon kurin da ya zo isarwa fa shine yana son ya ce mun da ni da waɗanda muka fahimci cewa wannan gurin zauren majalisa ne, yana so ya ce mana wannan gurin ba zauren majalisa ba ne, guri ne, conference ne na majalisa wanda aka tanade shi saboda zuwan baki a majalisa. Abin da yake so ya fito ya faɗa kenan. To amma saboda rashin basira, kuma shi wannan wanda ake ce masa ko dan baban ko Gawuna ne ko menene, shi wannan fa yana cikin waɗanda fa ina jin na taɓa gani a kwanaki can kusan shekara 1 ko wani abu mai kama da haka, aka taɓa bashi offer ta shugaban majalisa na wakilai, wai shi mai taimaka masa ne na musamman. To sai na gano shi shugaban majalisar kansa lokacin da zai ɗauki offer ya bawa mutane, ba ma ya bincika kwakwalwarsu, baya tsayawa ya tunani kan wa ya kamata ya bawa. Don in dai wannan ne da irin wannan tunanin za ka bashi a matsayin wai mai taimaka maka da musamman, yau ai a cikin masu wanke maka mota ma a gidanka ko masu yanke maka ciyawar gida, yau akwai wanda ya fi wannan basira. Saboda gaba ɗaya maganganunsa ba basira ko kaɗan, sai shiririta a ciki. Abin da ya sa na ce shiririta ne a ciki, abubuwa ne kamar haka. Na farko, kai da ka zo kake ƙoƙarin kore wancan zauren cewa ba zauren majalisa ba ne, ai kuma bai kamata da ka tashi bayani kuma sai ka ce wai wannan zauren, wannan gurin an tanade shi ne, conference ne aka tanade shi a cikin majalisa saboda baki in an yi su baki na musamman. To tambayar da nake so ne muku a nan gurin yanzu, shi Rarara da shi da yan Kannywood baki na musamman ne, ko kuwa a nan gurin ba a cikin ginin majalisa yake ba? Duk abin da aka ce gini na majalisa, wannan kewayen surrounding ɗin nan, daga kan tun daga inda majalisar dattawa take har zuwa kan majalisar wakilai, wannan surrounding din gaba ɗaya ana kiransa majalisa ne. A cikin zauren ne, ba cikin zauren ba ne, duka sunansa majalisa. To shikenan, na yadda na gamsu wannan zauren da su Rarara suka zauna ba asalin wancan zauren ba ne wanda 'yan majalisa masu kujeru, wanda kowane ɗan majalisa da sunansa akan kujerun. Na yadda na ji na gamsu da wannan, na ji ba nan ba ne. To amma ni ma ga tambaya shine, wannan gurin cikin majalisa ne ko a'a gidan shugaban majalisa ne nan? Ko a'a wannan gurin gidan Sagir Koki ne, dan majalisar birni wanda shi na ga ya tararara? Ko a'a gidan ɗaya ne daga cikin 'yan majalisun Najeriya? Wannan shine tambayar farko kenan. Idan ɗaya ne daga cikin gidajen 'yan majalisu, a nan ne wannan conference ɗin yake, to shikenan, zan dawo ma gaba ɗaya a magana ta gaba in janye kalamai na kaf ɗinsu gaba ɗaya kuma in ba da haƙuri in gidan ɗaya ne daga cikin 'yan majalisu. In ko aka ce an wayi gari wannan wurin ba gidan ɗaya ne daga cikin gidajen 'yan majalisu ba, shi ma cikin ginin majalisa yake, an tanade shi ne don aikin 'yan majalisa in sun yi baki na musamman su gayyato su, to sai in ce a maganganun da ne a baya guri ɗaya ne na kuskure. Ina ne wurin? Shine da na ce asalin zauren majalisa ne, amma gurin majalisa ne. Kuma abin mamaki da yasa na ce shi ba shi da basira, shi wannan mai bayanin, a ba fa ni kaɗai ne bayani akai ba, ba ni kaɗai ne wannan maganar ba, hatta babban abokin sa, ina jin wanda kullum naga suna tare, Aminu J Town, yayi magana, kuma Aminu ma ya ce majalisa ne, amma bai yi magana kan J Town ba. Ni kaɗai ne ya magana kan bayanin da nai saboda rashin basirarsa, saboda baya fahimta, baya gane zance. Shi yasa a koda yaushe Allah subhanahu wata'ala dangane da waɗanda ba sa fahimtar bayani, Allah sai ce: "Famali ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha." Tunda ni a bayani na na tabbatar da cewa Wannan gurin cikin majalisa ne, ya kamata in ka tashi sai ka kore ka ce ba majalisa bane. Amma in dai ta tabbata wannan gurin a jikin ginin majalisa yake, to shikenan, naji. Yanzu ga magana ta gaba wacce ya kamata kuma ku amsa mun, da kai da sauran 'yan majalisun da kake ƙoƙarin karewa. Abin da nake so ku amsa mun shine, shin shi Rara da shi da 'yan Kannywood baki na musamman ne? Idan baki na musamman ne, kai da ka zo kake ƙoƙarin kare 'yan majalisa, da wata offer da aka baka can, ina jin ba an ƙwace offer. Ni a iya tsammani na ba ƙwace kuɗi ƙwace. Wallahi ka zo masallaci na, ni na baka offer, ka dinga shimfiɗa mana tabarma a wajen masallaci na ga aiki yi da shi za ka fito kare majalisa, domin in ba wanda bai da aikin yi ba, babu wanda zai fito kare waɗannan 'yan majalisun da maimakon su yi aikin da ya kamata su zo sun kani. Kuma kwakwalwar ka ta koma upside down, ta koma ka sako da yau mutumin da kwanaki fa aka hasko shi wai a cikin Sahara a Nijar, aka hasko shi a babur ana fafa da gudu da shi. Kaji inda ake shiga da Land Cruiser. Yo, wanda dama aka hasko shi gashi a Nijar cikin Sahara ana fafata da shi akan babur. Yo, ai ba mamaki da a ka'ida fa sai ya shekara 3 kwakwalwarsa ta da daidai. Wanda aka dinga gudu da shi akan mashin a cikin Saharan Nijar, yau wai shi zai dawo a matsayin wanda zai kare 'yan majalisu. Ai ko su ma kansu 'yan majalisu sun gama tafka abun kunya. Sannan abun da nake faɗa kuma abun da na faɗa a can na cika magana, shin idan Rara yana cikin baƙi na musamman a matsayinsa na ɗan Kannywood mai waƙa, ni ma abin da na ce a matsayina na mai wa'azi, a matsayin mu na masu wa'azi, na ce mu ma a ba mu dama yadda aka ba, tunda an yadda gurin ƙarƙashin harshen wanda ya zo don kare su 'yan majalisa ɗin, shi wannan ɗan Gawuna ɗin, wanda da ma koma ya je, ko da yake an ma kore shi ashe daga gidan wannan Gawuna can can, naga ana kafe wasu takardu kwanaki cewa shi an kore shi. Okay, baka da tudun dafawa, shi yasa ɗazu na ce ka zo masallaci na, wallahi na baka offer kyauta. Kuma in Allah ya da na san albashin da za mu dinga baka a wata a masallaci zai ishe ka. Gashi nan ka dinga shimfiɗa mana tabarma a waje, domin masu kula mana da cikin masallaci muna da su. Saboda haka to, tun da Rara bako ne na musamman, nace mu ma matsayin mu na masu wa'azi baki ne na musamman. Saboda haka muna da yanci, muna da dama, damar da dokar da ta ba da dama Rara ya zo majalisa, ya zo cikin ginin majalisa, cikin conference hall ɗin majalisa inda aka tanade shi dan baki na musamman, dokar da ta ba da dama a kawo Rara. Saboda haka mu ma wannan dokar muna da yanci, ta ba da dama a kawo mu. Yanzu idan tabarmar kunya ce ake so a naɗe ta da hauka, wataƙila dan ba a san mu ma a bamu hall ɗin mu zo mu ma mu faɗa ra'ayin mu, mu faɗa abin da ya kawo mu. Saboda haka ka fito fili, ku fito fili ku faɗa mana, ku ce ba za mu samu dama ba, ba za a ba mu ba. Sai mu gane cewa yanzu ba za a ba mu ba saboda me? Saboda ba Tinubu za mu yi wa campaign ba, saboda ba campaign ɗin wani ɗan siyasa za mu yi ba. Wanda za mu yi wa campaign shine Allah da Annabi. Shi sa ba za a ba mu ba. Abin da yasa ba za a ba mu ba, in mun zo za mu faɗa wa daga kan shugaban majalisa zuwa waɗanda suke yake jagoranta, za mu faɗa musu maganganun da irin su Rara ba za su iya faɗa musu ba. Shi yasa aka hana mu. Amma in dai kuna da gaskiya, in dai kuna da gaskiya, kai wanda ka zo don kare su, in kana da gaskiya ba fitowa za ka kare su ba. Da ka ji maganganun da na yi, abin da ya kamata ka yi shine, in kana da alaka da su, idan shugaban majalisar bai ƙwace offer ka, wataƙila in yana ɗaukar na wayarka, kiransa ya kamata kai, sai ka ce masa, to kai abin da kake gani, a kira mu mu ma, ga saƙon da muka zo da shi, a kira mu ma a ba mu aro, a ba mu aron gurin da aka ba su Rara. Wataƙila ma gane wa idan mu cewa nan ba zauren majalisa bane, kuma mu ma an fita haƙƙin mu. Amma da ka zo baka yi haka ba. Saboda haka a ƙarshe na ƙara turo saƙo na goron ina neman nema a ba da dama ni da mutane na, yadda aka ba wa Rara ta kwana gidan sauƙi, tun da ba zauren majalisa bane, wani conference ne na baki na musamman ko. To ni ma ina neman nema a bani dama ni ma in zo wannan conference ni da mutane na, mu ma mu isar da saƙon da su Rara su ma suka zo suka isar da kalan nasu saƙon. Mu ma muna da kalan namu. Saboda haka in kun ki, to da abin da wani dan baban Gawuna ko dan baban Kantin Kwari, da abin da wani zai zo ya faɗa, borin kunya ce, tabarmar kunya ce kuke so ku naɗe ta da hauka. Rara bai cancanta a bashi wannan gurin ba. In ya cancanta, to ni ma na cancanta. In ku kuka hana ni, to duk abin da za ku faɗa wallahi borin kunya ce. Saboda haka kuma ina jiran ku. Idan ma ba za ku zo a turo ɗan sako ya zo na musamman ya zo ya same ni duk inda nake gayan ba, a gaya min a ina ne zan karɓi kullum wannan conference din. A cikin kwana gidan sauƙi, dan na san wannan conference din ai bai kai mutuncin zauren majalisa ba, ni na sani. To a rataye mana mukullin kamar yadda na faɗa. In mun zo mu buɗe mu shiga, mu ma mu irin abin da mu ma namu. Yo, su Rara ma da suka zo suka yi burede, suka zo suka yi harkar Kannywood da harkar tallan ɗan takara. Dan Allah yanzu a ƙarshe abin da nake tambaya tsakaninku da Allah, Wannan conference ɗin, cikin abin da aka ware wannan conference ɗin dan a yi shi, akwai tallan wani ɗan takara a ciki? In akwai tallan wani ɗan takara, muna so mu ji bayani. In ko babu, ya aka yi aka kawo 'yan Kannywood suka yi tallan wani ɗan takara a cikin wannan wurin? Saboda haka ina nan akan bakana. Na yadda ba zauren majalisa ba ne, na ji, amma cikin ginin majalisa ne. Kamar yadda aka ba Rara dama, dole ni ma a bani dama, ni ma ina da yanci. Ku yan aiken yan majalisu da kuke ƙoƙarin kare su, ku gaya musu adalci shine ni ma a ban dama, ni ma in zo da mutane na, ni ma a ganni gaban wannan lasifikokin da Rara ya tsaya gaban su yayi jawabi, ni ma ina da na jawabin. In ku aka hana ni, to duk abin da za a faɗa sunansa borin kunya. Kuma ina dan kan bakana, wannan conference din ba a ware shi, ba a tanade shi dan irin wannan abin da 'yan Kannywood suka yi a ciki ba. Ina nan a kai. Wannan shine sako. Idan kun saurare ni da kunnen basira kuma kuna son ku yi min adalci, ku kira ni, ni ma in zo in yi na bayani. In ku babu, duk abin da za ku faɗa, jama'a, ku fahimce su, ku fuskance su, borin kunya za su yi. Sun yi abin da bai kamata ba na kawo Rara wurin. Ni kuma na ce ni ma abin dama, ba sa so su bani, shi yasa duk suke ta wannan borin kunya. Kuma wallahi ya zama abun kunya a ce ku rasa abin da za ku yi borin kunya sai yar wannan magana da ni. Wannan kenan.